Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 31. Safina na da kuskurenta a rayuwa na sani, amma ba za ta taɓa zama mai kisa ba. Haka ne Mu'azzam, matarka ce, ka fi kowa sani ko? Ba za ta iya kashe Ikiram ba. Mu'azzam, Mu'azzam, wannan wasa ne ba gaskiya ba ko? Mu'azzam ya shafe fuskarsa da duka hannayensa, sannan ya girgiza kai yana faɗin, "Daddy, ni ma na so a ce ba gaskiya ba ne, amma gaskiyar kenan." Daddy ya ci gaba da girgiza kai, hawaye masu zafi suna gangaro masa, daidai lokacin da Mu'azzam ya kifa kansa a ƙasa. Can ya jiyo murya Daddy yana faɗin, "Ku shiga ku tafi da ita a bincike ta." Mu'azzam ya ɗago yana duban Daddy. "Ku je Mu'azzam, je ka, je kai aikinka." Kafin ya kuma cewa wani abu Daddy ya ce, "Ba zan hana ka ka bincike Safina ba. Sannan idan har an kama ta da laifi, na maka alkawarin ba zan bi bayan abin da ta aikata ba. Ku je yanzu, ku shiga ku tafi da ita." Yana gama faɗin haka ya kau da kansa gefe yana ƙoƙarin mai da ƙwallar da ta cika masa ido. Lokaci guda Mu'azzam ya juya ya dubi su Asad, sannan ya musu alama da kai. Jiki a matuƙar sanye Asad ya jinjina kansa. Kafin ya dubi Malika da ɗaya 'yan sanda ya ce su shiga su fito da Safina. Malika ta jinjina kai, sannan ta dubi Sajan ta ce, "Mu je." Tashin hankali wanda ba a sa mai rana. Wai yau Safina aka zo za a kama ana tuhumata da zargin kisa. Wannan wani irin tashin hankula ne suka tsinci kansa a ciki, wanda za a iya cewa ya zo musu a bazata. Anti Shema'u ko ta kasa daina mamakin abubuwan tashin hankalin da ke ta faruwa tun bayan zuwanta. Babu wani abin arziki da ya faru tun da ta zo. Momi masu shirin maka Mu'azzam a kotu, sai gashi su ake shirin makawa. Safina ta ci gaba da ɓoye a bayan Momi tana faɗin, "Momi, wallahi ba gaskiya ba ne, wallahi ban kashe ta ba. Momi, ba zai yi in je gidan yari ba. Na shiga uku. Daddy, Daddy, dan Allah ka taimaka min. Na rantse da Allah ban san komai ba. Wallahi Allah ban san abin da ya faru ba." Malika ta yo kanta tana faɗin, "Idan mun je headquarter za ki ƙarasa bayaninki." Safina ta ɗago crutches ɗinta ta rafka mata akai tana faɗin, "Ƙarya kike ƙaramar karuwa, kin yi kaɗan ki kama ni, baƙar munafuka, ke ma ai kina cikin karuwan nasa." Sajantina ta ƙaraso tana faɗin, "Madam, za ki amsa laifin da kika yi na dukan 'yan sanda, yanzu ki wuce mu je." Momi ta shiga tsakani tana ƙara kare 'yarta. "Kin yi ƙarya, ƙarya kike wallahi, babu uban da ya isa ya kama 'yata. 'Yata ba mai kisa ba ce. Ku fice mana daga gida tun kafin na kai ƙararku akan shigowa babu izini." Take Malika ta miƙo mata wata takarda linke tana faɗin, "Hajiya, muna da dokar da ta ba mu damar mu shigo gidan nan mu kama 'yarki." Sai Momi ta fusge takardar ta yayyaga ta gutsu-gutsu ta watsa musu a fuska tana faɗin, "Kun ci ubanku ku da dokar." A daidai lokacin kuma Mu'azzam ya shigo, idanunsa akan Safina da ke ɓoye a bayan Momi. Momi ta ci gaba da kare Safina tana faɗin, "Mu'azzam, kuma ta nan ka bullo don ka guje wa laifinka? Kai wani irin mugu ne? To babu inda zaka kai 'yata. Kai ko kunya baka ji ba? Ka tattaro 'yan sanda ka kawo mana gida? Baka yi tunanin kar sunan familin ka ya ɓaci ba? Baka yi tunanin abin da mutane za su faɗa ba? Za ka zo ka kama matarka kuma 'yar uwarka? Har kana tuhumanta da laifin kisan ƙanwarka? So kake sunan ahalinmu ya lalace ko me? So kake mu tafi kotu muna shari'a ana nuna mu da yatsa?" Da ranannin idanunsa yake duban Momi wannan kara. Sannan ya girgiza kai ya ce, "Momi, Safina ce ya kamata ta yi wannan tunanin kafin ta aikata laifinta. Sannan kafin na ce za a tafi kotu, ke riga kowa cewa za a tafi kotu. Idan ban mance ba yanzu na kika gama faɗa min a waya. Ashe idan mun tafi kotun sunan ahalin nan ba komai ba ne a wajenki. Abin da kike so ne. Kuma ina mai tabbatar miki za mu tafi kotu, kuma za a yi shari'a." Yana faɗin hakan ya kamo hannayen Safina ya zira mata handcuff. Lokaci guda yake furta, "Kina da damar da zaki shiru. In ba haka ba duk abin da kika faɗa za a yi amfani da shi a kotu. Kina da damar da zaki ɗaukar wa kanki lauya, idan kuma baki da shi authority za ta ɗaukar miki ɗaya." Ya ƙarasa magana daidai lokacin da ya gama rufe hannayenta. Shaye da tsananin mamaki Safina take dubansa. Bakinta na tsananin rawa ta girgiza kai tana faɗin, Ni ban yi komai ba, ba ni na aikata ba. Na rantse da Allah ban aikata ba Mu'azzam. Ya kamata ka yarda da ni. Ta ya ma za a yi ka kama matarka? Mu'azzam, ni ce Safina. Ka ga abin da ka mun? Haba mai halal. Dan Allah kar ka yi haka. Wallahi ban san komai ba. Me yasa zan kashe Ikiram? Me zai ƙare ni da shi?" "Duk ki ajiye bayananki sai mun je ofishinmu." Ya faɗa cikin kaɗuwa, sannan ya dubi Malika ya ce, "Ku tafi da ita." Wani irin ƙara Safina ta saki da sai da ya firgita kowa da ke cikin gidan. Sikiki da ba su san me ke faruwa ba suka yo waje. Tashin hankali kan tashin hankali. Abu jajen Momi ta bi bayan Safina tana faɗin Mu'azzam bai isa ya kai mata 'ya ofishin 'yan sanda ba. Duk abin da ake bata yi mazatan Daddy yana gidan ba. Ta zaci ya fice, ta dubi Mima tana faɗin, "Kira min daddyn ku yanzu." Sannan ta kuma duban Anti Shema'u da tuni ta ɗauko mayafi tana rufa mata. "Mu je Shema'u," ta faɗi suna ficewa da sauri. Wani irin wawan birki Momi ta ci ganin Daddy a zaune a tsakar gida. Alamar shi ya ba Mu'azzam damar ya ɗauki Safina kenan. Sai kawai ta fashe da kuka.
Daidai lokacin da Safina take sanar da Daɗi cewar ba ta da laifi cikin kuka. Daɗi ya girgiza kai yana faɗin, 'yan sanda za su yi aikinsu, kuma idan har aka kama ki da laifi, to ki mance kina da mahaifi Marwan Gamji. Dan ni ba ni da ya criminal. Yana gama faɗin hakan ya juya cikin gida yana ƙwalla. Momi ta bi shi da kallo baki sake, sai kuma ta bi shi tana faɗin, ‘yarka ce fa, ya kamata ka yarda da ita. Ka san Safina ba za ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Wallahi ‘yarmu ba mai kisa ba ce, ba za ta iya yin abu makamancin wannan ba. Za ta iya yin komai, amma ban da kisan kai. Bai kamata ka juya mata baya ba, tana buƙatar ka yanzu. Ka yi tunanin sunan ahalinmu mana. Wannan zai ɓata maka sunanka da na iyalinmu baki ɗaya. Ma'azam ba ɗan halak ba ne, tunda har ya shigo da 'yan sanda cikin gidan na ya kama Safina. Sai a lokacin Daɗi ya juyo katse ta da faɗin, ina jin da kin mance cewa kafin Mu'azzam ya shigar da kes ɗin nan, ni ne na fara kai shi wajen 'yan sanda. Ko kin manta cewar ni ne nan ne ƙudurin za a binciki mutuwarta, duk da cewa ga sakamakon da ya bayyana na cewar mutumin da ya kashe ta shi ma ya riga ya kashe kansa. Cikin kuka Momi ta katse shi da faɗin, amma ai duk mun amince mutumin nan da ya kashe Ikiram ya kashe kansa. Mu'azzam neman wanda zai ɗora alhakin kawai yake yi. Ta ƙarashe cikin kuka mai tsanani. Daɗi ya jinjina kai ya ce, to ki ƙyale 'yan sanda su yi aikin sa, Hajara. Daga haka ya sa kai ya shige. Momi ta soma kururuwa ta nufi motarta tana faɗin direba ya zo ya kai ta ita da Anti Shema'u. Dole su bi bayan 'yan sanda idan Daɗi ba zai je ba. Mima da Kiki ko banda kuka ba abin da suke ganin bakon al'amarin da ke faruwa a cikin gidansu. Wai yaya Ma'azam ya kama Addafina, kuma wai da laifin kisan Ikram. Da sauri Mima ta shiga neman layin Musaddiq don ta sanar da shi abin da ke faruwa da yake baya gidan. A can ɗakin bincike ko Mu'azzam ne ya ƙura Safina ido lokacin da yake nuna mata lambar wayarta da lokaci da kuma kwanan watan da aka tura mata saƙo. Safina ta ci gaba da girgiza kai tana faɗin, na rantse da Allah ban san komai ba, Mu'azzam. Ya daka mata wata irin tsawa yana buga tebur ɗin gabanta. Kar ki min ƙarya, kar ki sake ki kalli fuskata ki min ƙarya. An miki wannan text ɗin a ranar ɗaurin aurenmu. Ki yadda, Safina. Ya yi magana idanunsa kar akan wayar Sagir da ke riƙe a cikin hannunsa yana nuna mata saƙon. Safina ta ci gaba da girgiza kai tana hawaye ba tare da ta ce komai ba. Ma'azami ci gaba da faɗin, ai ranar ba kya cikin nutsuwarki. Ban mance ba, kina ta yin wasu irin abubuwa da ban gane ba. Har na tambaye ki me ke damun ki, amma me kika ce? Ce min kika wai kawai ɗoki ne saboda an ɗaura miki aure. Washe garin wannan rana aka tsinci gawar Ikiram. Haka ne? Da kuma girgiza masa kai tana hawaye. Na rantse da Allah ban san komai ba. Wata farar takarda Ma'azami aje a gabanta. Cikin rawan murya ya ce, wannan bincike ne da likita ya gudanar akan gawar Ikiram. Safina, an yi raping ɗinta kafin a kashe ta, sannan kuma aka harbe ta da bindiga. Zuwa lokacin hawaye ya fara gangarowa daga idansa, haka ma Safina da ke girgiza kai tana duban takardar. Mu'azzam ya ci gaba da faɗin, an mata fyaɗe sannan aka harbe ta da bindiga. An kashe ta a wulaƙance, wulaƙancin da ko dabba ba za a yi masa haka ba. Idan kina da zuciya a cikin ƙirjinki, Safina, za ki sanar da ni gaskiyar al'amarin nan. Za ki sanar da ni gaskiyar da kika sani. Ya ƙara shegumi na gangaro masa daga cikin su masa zuwa goshinsa. Safina ta ci gaba da girgiza kai, hawaye na sako mata. Wallahi ni ban san komai ba, Ma'azam, ka yarda da ni. Ma'azam ya buga teburin da ƙarfin gaske wanda har sai da ta tsorata. Bai ishe ki haka ba ne? Bai kamata ki daina mai da ni shashasha ba? Kusan wata ɗaya kenan yanzu kina mai da ni soko? Kin wulaƙanta aikina na ɗan sanda. Kin zagi aikina na ɗan sanda a matsayina na professional. Safina, kada mu sa wannan abin ya mana wahala. Ki sanar da ni abin da kika sani tun yanzu. Safina ta ɗago tana dubansa cikin huci wannan karan. Ban fa mance abin da kamun ba, Mu'azzam. Dan momi ta ce za ta maka ka a kotu shine zaka bullo ta nan? Ba za ka tsere wa laifinka ba. Ka cuce ni, ka cuce ni, ka kai mace cikin gidana. Kana kwanciya da ita akan gadona. Kai ko kunya baka ji? Ka faɗa min, mata nawa ka kai gidana ka kwanta da su akan gadona? Fina! Ya daka mata tsawa yana mai ɗago hannunsa kamar zai mare ta. Sai kuma ya sauke hannun nasa a hankali. Safina ta ci gaba da kuka tana faɗin, kai mugu ne Ma'azam, azzalumi ne kai, ka cuce ni. Ta yi magana tana ƙoƙarin ture shi tana kuka tana ta bige-bige. Ma'azam ya shiga ƙoƙarin kama hannayenta, a dole Malika ta shigo ta taimaka masa. Ta kama hannayen Safina ta riƙe gam, shi kuma ya fita waje don ya sha iska. Sai da Safina ta daina bige-bigen sannan ya dawo cikin tsimewa. Ita ma ta zauna akan kujera sai huci take. Za mu iya ci gaba? Ya faɗa yana dubanta. Sai ta kau da kanta gefe tana faɗin, ina son magana da loyana, ko shi ma ba ni da dama. Ya mata ƙuri yana dubanta. Dadi ya ce loyansa ba zai tsaya miki ba. Kina da wanda kike so a kira miki ne? Ta ɗago da mamaki tana dubansa jin abin da ya faɗa. Kafin Safina ta yi wata magana suka ji an turo ƙofar an shigo. Ina da buƙatar magana da client ina, Mr. Inspector. Abin da ya faɗi kenan daga inda yake tsaye cikin baƙaƙen suit. Daga Safina har Ma'azam juya suka yi suna duban Amir da ke tsaye a kansu. Mu'azzam ya miƙe da mamaki yana duban Barista Amir.
Dan tsab ya gane shi, tsohon saurayin Safina ne. Mu'azzam ya girgiza kai yana duban barista da mamaki, sannan ya kuma kallon Safina da ita ma Amir ɗin take kallo. Amir ya tako gaban Mu'azzam yana sakin murmushi, kana ya miƙa Mu'azzam hannu da ke tsaye yana dubansa, alamun su yi musabiha. Inspector, kwana da yawa, Amir ya faɗi har lokacin da murmushi akan fuskarsa. Ganin Mu'azzam bai da niyyar miƙo masa hannunsa ya sa ya saki wata 'yar dariya, sannan ya ce, na san ka san na a suna, don haka ba sai na maimaita abin da ka riga ka sani ba. Ko ba kuma ni da matarka muna da kyakkyawar fahimta. Zuwa yanzu zuciyar Mu'azzam ta kai ƙololuwa wajen ɓaci, sai dunƙule hannunsa yake jijiyoyin jikinsa na kuma furfutowa. Amir ya kuma gyaran murya yana ɗan gyara tsayuwarsa, kana ya ce, ab, ashe fa na manta ban maka murna aure ba ko? Abin ne ya zo a bazata, shi yasa ban samu damar yi maka murna ba. To amma tsaya, shin ka cancanci ma ne maka murna? Wani irin miji ne zai kama matarsa? Dan Allah baka ji kunya ba, inspector? Kana tuhumar matarka da kisan kanwarka? Ya ɗan ja fasali yana mai girgiza kai, kafin ya ce, ko baka da abin cewa ne? Sai kuma ya taɓe baki yana faɗin, ko da yake ba kai ne abokin karawa ta ba wannan karan. Gara ne magana da lauyanka a kotu. Sai mu ga waye kuma zai sha ƙasa. Bai kai aya bai ji saukan naushi a bakinsa wanda har sai da ya kai shi ƙasa. Safina ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin tare Mu'azzam yayin da Malika da Asad da ke kallon su ta cikin gilas suka yi saurin shigowa. Asad ya ƙarasa ya riƙe Mu'azzam yayin da Malika ta duka tana duba barista ko ya ji ciwo. Barista ya miƙe yana kame bakinsa da Mu'azzam ya nausa. Kar ki damu ofisa, ban ji ciwo ba. Asad ya janye Mu'azzam yana faɗin, ya isa haka Mu'azzam. Babu ruwanka Asad, ka bari in koya wannan wawan hankali. Yana maganar yana fincika Asad yana kuma riƙe shi. Amir ya yi wani shegen murmushi. Yanzu zan iya magana da client ita? Ya yi magana yana duban Mu'azzam da ke aika masa wani mugun kallo. Ya kuma murmusa yana faɗin, ganawar sirri. Mu'azzam ya kuma kawo masa duka, Asad ya yi saurin janyo shi ya fita da shi. Suna fita Mu'azzam ya fincike hannunsa daga riƙon da Asad ya yi masa, yana shafe fuskarsa da dukkanin hannayensa. Asad ya jinjina kai. Yanzu me kenan kai? Me ya shiga kanka haka Mu'azzam? Mu'azzam bai ce mishi komai ba, sai dafa benci da ya kifa kansa zuciyarsa na ta farfasa. A takin ɗin lauya fa kai, ka gode wa Allah babu kowa a wajen. Bai ƙara sabon Mu'azzam ya katse shi. Sai me idan da wani a wajen? Sai me idan wani ya gani? Baka ji abin da yake faɗa ba ne? Ya furzar da huce yana duban Asad. Kar ka sake dakatar da ni Asad. Idan kuma ba haka ba, to ban san me zan iya maka ba. Yana faɗin hakan ya fice daga wajen gaba ɗaya. A waje ya hango Musaddiq ya fito daga motarsa. Suka tsaya suna kallon juna. Kana ganin fuskar Musaddiq ka san yana cikin tsananin tashin hankali. Mutuwar Ikram ta dawo masa sabuwa. Mu'azzam ya yi ƙoƙarin danne nashi tashin hankalin yana mai ƙarasowa kusa da shi. Cikin wani irin yanayi Musaddiq ke dubansa. Da gaske? Ya tambaya yana duban Mu'azzam. Mu'azzam ya ɗan kau da kai gefe yana furzar da huci a hankali. Wai da gaske ne? Musaddiq ya sake tambaya. Da gaske ne Mu'azzam? Safina ake zargi? Da gaske ta kashe Ikram? Ka amsa min mana Mu'azzam. Ka yi min magana yanzu. Jinjina kai Mu'azzam yana duban Musaddiq. Haka muke zargi. Ya kuma jinjina kansa alamar tabbatarwa. Musaddiq ya kauda kansa gefe yana dafe bakinsa da duka hannayensa. Safina ta kashe masa Ikram. Ta raba shi da Ikram. Ƙanwar shi a bar ƙaunar shi. Jiya kamar baya duniyar, ƙafafunsa na barazanar gaza ɗaukarsa. Da sauri Mu'azzam ya tallafo shi ya riƙe shi yayin da yake faɗin, ta kashe ta, ta kashe min ita, ta raba ni da ita. Me yasa za ta yi haka? Mu'azzam ya rungume shi yana jin zuciyarsa na masa wani irin rauni shi ma. Ya isa Musaddiq, Ikram ba za ta wuce lokacinta ba, amma waɗanda suka kashe ta za su fuskanci hukunci. Na yi wannan alƙawarin. Sai na sa sun fuskanci hukunci. Ya ƙara shi yana mai janyo Musaddiq suka zauna akan wasu kujeru da ke gaban wajen. A can ɗakin bincike kuwa Safina dai kasa cewa komai tai, sai ma duban Amir da take da matuƙar mamaki. Ya aka Amir ya san an kama ta? Waye ya sanar da shi? Ya ma aka har ya ji komai ya taho cikin ƙanƙanin lokaci? Na yi miki bazata ne? Ya faɗi yana dubanta da murmushi akan fuskarsa. Dubansa take har lokacin tana mamakin yadda aka yi san tana ofishin 'yan sanda. Lokaci guda ta jinjina kai tana faɗin, kuma ka san bana son bazata. Ta ɗan dakata kafin ta ce, Amir, ya aka yi kasan an kama ni? Ta ya ka sani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Amir ya murmusa yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Za mu iya cewa na san aikina ne. Safina ta girgiza kai. Amir, wani irin game kake bugawa? Bayan barazanar da kake min cewa ka san wani abu game da ni, yanzu kuma ka zo a matsayin lauyana. Me ya wannan Amir? Ka faɗa min, me ka sani game da abin da ke faruwa da ni? Amir ya rage girman idanunsa yana karantar ta. Irin da yadda lauyoyi suke yi idan suna son karantar mutum gaskiya yake faɗi ko ƙarya.
Lokaci guda kuma yake faɗin, na faɗa miki na san aiki na, Safina. Kuma idan kika tsaya ɓata a kanki lokaci da tambayoyin da ba za su amfane ki ba, za ki tafi kurkuku ne a banza ba tare da kin aikata laifin da ake tuhumar ki ba. Kar ki manta, ko 'yan gidanku ba su goyi bayan ki ba. Ke kaɗai ce a wannan yaƙin. Ya kamata ki taimaki kanki. Kuma ni ne kaɗai mutumin da zai cire ki a wannan badakalar da kika tsinci kanki a ciki. Ya gyara zama yana mai tsare ta da idanu. Yanzu ki sanar da ni komai. Ina nufin kar ki ɓoye min komai, ki faɗa min duk abin da ya faru. Idan ba haka ba fa? Ta tambaya tana dubansa. Ya zama lallai Safina, idan har kina so ki fita daga wannan cakwakiyar. Sai dai kuma idan kina so ki tafi kurkuku ba da laifin da kika aikata ba. Safina da ke ta murza tafukan hannayenta ta kau da fuska gefe. Kafin a hankali ta ce, Momi za ta aiko min lauyan da ya dace. Ban yarda da kai ba, don haka bana so kai kes ɗina. Da fatan ka gane. Murmushi yana dubanta, sannan ya ce, idan kuma na ce miki Momi ce ta turo ni fa? Da mamaki ta kuma dubansa tana girgiza kai, kafin ta ce, me kace? Amir ya ɗan matso kaɗan, ya ɗora duka hannayensa akan tebur ɗin. Fina, kina buƙatar ki bani haɗin kai idan har kina so ki ceci kanki. Ke riga kin sani, Ma'azam zai yi komai don ya aika ki gidan yari. Kuma ina mai tabbatar miki a halin yanzu zai yi wuya ya ci gaba da zama da ke a matsayin mata da miji. Magana ƙanwar shi fa ake, Fina. Kina dai ganin yadda ya ba da himma wajen ganin yayi nasara akan binciken da yake. Kar ki bari bayan sace zuciyarki da soyayya da yayi, ya kuma saye yancinki da farin cikinki. Ki tsaya wa kanki kafin lokaci ya ƙure miki. Na tabbatar ba za a ɗauki lokaci ba za a tura ku kotu. Nan ba wajen zamanki ba ne. Kin cancanci kyakkyawar rayuwa tare da miji mai ƙaunarki. Kar ki bari Ma'azam ya ɗauke miki wannan. Ya ƙara shi yana mai tsare ta da idanu. Wani hawaye ta ji ya zo mata, cikin muryar kuka take faɗin, ban aikata ba, na rantse ban aikata ba. Ban san ya zan wa Ma'azam bayani ya fahimce ni ba. Barista ya katse ta da faɗin, ba Ma'azam zaki faɗa ba, Safina. Idan kuma kika yi gangancin faɗa masa zaki ƙara kulle kanki ne a cikin kes ɗin. Kar ki mance, Ma'azam ne ke gudanar da bincike akan kes ɗin nan. Sannan Ikram ‘yar uwarsa ce. So ko me zaki ce ba zai yarda ba, Safina. Ke ce zaki yi yadda zaki ki zame kanki. Kar ki manta, ke riga kin faɗa tarko iya wuya. Baki da wata mafita. Dan tabbas an tura miki saƙon adireshin da aka tsinci gawar Ikram. Amma kar ki damu, zan wanke ki a kotu insha Allah. Kuma zan yi ne da dukkanin damata, na miki alƙawari. Kawai abin da nake so da ke ki bani haɗin kai. Kin fahimta? Ya ƙara shi yana kuma tsare ta da ido. Safina ta share hawayen da ya zubo mata, daidai lokacin da Ma'azam ya turo ƙofar ya shigo. Don kuwa lokacin da aka ɗibar mata da gana da lauyanta ya cika. Ya tsare su da idanu, musamman ma Safina da ke matsar ƙwalla. Da sauri Malika ta kawo kujera ta aje masa a jikin tebur ɗin. Ɗakin binciken ya zama su uku ne a ciki. Ma'azam ya aje wayar Sagir akan tebur kafin ya ce, an turo miki sako da wannan lambar a ranar 12 ga watan Jun. Ba za ki Musa ba, domin ko muna da shaidar da zai tabbatar mana da an turo saƙon zuwa layinki, sannan kin yi receiving. Ki yarda kawai. Amir ya katse shi da faɗin, ɗan dakata inspector. Kana so ka ce client ina ta aikata laifin ne? Wani kallo Ma'azam ya aika masa, sannan ya ce, ban tuna na tambaye ka ba. Safina nake tambaya kuma ita za ta amsa min. Safina da ke huci tana duban Ma'azam ta ce, ina da damar da zan sami mai taimaka min a shari'ance, kuma ga lauya na nan Amir. Amir ya murmusa yana duban Ma'azam. Kwantar da hankalinka inspector, ina fatan ka saurari matarka. Ni lauyanta ne kawai, don haka kar ka kawo wani personal issue ɗinka da ita anan. A wulaƙance Ma'azam yake masa wani irin kallo kafin ya ce, ba abin da ya dame ni da kai lauya. Yanzu ka faɗa client ɗinka ta amsa tambayata. Safina ta girgiza kai tana faɗin, wannan layin tsohon layi ne, kuma ni ban yi receiving saƙon ba. Mu'azzam ya jinjina kai yana faɗin, amma sai bayan wannan rana kika canza layin. Haka ne? So babu shakka wannan saƙon ya iso miki. Wannan karan Amir ne ya magana. Ka ji abin da ta ce ofisa. Ba ta yi receiving saƙo ba. Gidan biki ne, kar ka manta. Kuma ita ɗin amarya ce, wacce aka sani da zafin kai. So za a iya turo saƙon wayar na hannun wani, don haka ba lallai ne ita ta yi receiving ba. Sannan da kake maganar canza layi, an san da yawan amare suna canza layi idan suka yi aure. Don haka ina shawarta ka da ka daina ɗaura client ita laifi kai tsaye. Sannan sauran tambayoyinka zai fi kyau ka ajiye su, ka sanar da lauyanka har zuwa ranar da za mu tafi kotu. Amir na gama faɗin haka ya miƙe yana gyara zaman suit ɗinsa. Shi ma Ma'azam miƙewa yana aika masa wani kallo. Dole sai kin yi magana Safina. Sai kin yi magana tun kafin a je kotu. Na miki alƙawari. Za ki faɗi komai. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice daga ɗakin. To fa, wannan sarƙaƙiya da yawa take. Anya kuwa, To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.